Kamfanin NNPCL mai alhakin kula da harkokin man fetur a Najeriya ya bayyana zare hannunsa daga shiga tsakani tsakanin 'yan kasuwa da kuma matatar mai ta Dangote a Najeriya. Ana ganin wannan mataki na kamfanin na NNPCL ya sa an samu sauyin farashin man fetur a jihohi da dama a ƙasar nan, inda a jihar Legas ne kaɗai za a samu mai a ƙasar ₦1,000. A jihohi kamar arewa maso yammacin Najeriya, kamar jihar Kano, jihar Jigawa, Kaduna, Katsina, Kebbi da kuma Zamfara. A waɗannan jihohi za a sai da mai duk lita ɗaya a kan ₦1,000 da ₦70. Saɓani yadda za a sayar a jihohin arewa maso yammacin ƙasar a kan ₦1,000 da ₦25. A yayin da za a riƙa sai da man a kan ₦998 a jihar Legas. Me 'yan Najeriya suke cewa dangane da wannan ƙari? Ta wane ɓangare zai shafi rayuwarsu, kuma wane shiri suke yi domin tunkarar wannan sabon farashi? Ku biyo mu mu ji daga bakin 'yan Najeriya.
Lalle wannan lamari sai ce inna lillahi wa ilaihi rajiun. A gaskiyar magana mun shiga ƙalubale, domin ina iya tunawa a baya idan na zuba man 12,000 a matsayina na direba daga Gombe zan zo ya maida ni Kano. In na lodi zan samu kuɗi rara wadda na samu na kaina 25,000. Amma a yanzu da ya dawo 900 da naira 4 ma in na zo na yi lodi wallahi bai wuce in tsira da 8,000, 7,500. Still yau an waye gari kuma an sake ƙara kuɗin. Wane makoma za mu koma? Ya shugabanni, ku gane cewar ku tausaya wa al'ummanku, talakawanku. Ku san cewar wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ku. Wannan hakki ne ya rataya a wuyanku. Duk al'amuranmu ya rataya a wuyanku. Wannan tsadan man ya yi affecting ɗin komi, ya yi tsada, ko minti ne ko suga ne ya ƙara tsada a dalilin wannan ƙarin mai. Don Allah taimaka a duba abu da ya dace, a gaskiyar magana a fidda mutane a cikin ƙangi.
Wallahi mun zo mun samu kanmu a mayacin hali. Gashi jiya mun sayi mai a ₦900 da naira 4 a gidan mai, kuma yanzu gashi mun zo za mu sha mai, mun wayi gari an ce mana ₦1,000 da naira 70, wani gu kuma da naira 7. To saboda Allah, saboda Annabi, hukunci da Allah a ɗan sassauta mana kaɗan zuwa shugaban ƙasa da ɓangaren sa, saboda gaskiya muna cikin wani hali wanda gaskiya muna buƙatar taimako. Kuma gashi abubuwa yau sai ka zo ka samu shinkafa kaza, ka samu makaroni kaza da sauransu. Dan Allah dan Annabi muna fata dan Allah a ɗan sauwaƙa mana saboda halin rayuwa, matsin rayuwa da ake ciki al'umma, saboda abin da za a ci ma da abin da za a sha ma shi ma a zaune yake a gurinsa.
Gaskiya ya shafa ta abubuwa da dama. Tsadan man nan yanzu yau na yi lodi, ya kamata a ce na zo na sha mai, na samu ragowar kuɗi kafin ƙara samun wani lodi. Na yi lodi na ₦45,000. Na zo ina tunanin zan yi cikon 8,000 in sha mai, shine man da zai maida ni gida. Sannan na zo na samu mai ya yi tsada, gani a ƙofan gidan mai na kai awa 2 ba a ma sai da man gaba ɗaya. An ce naira dubu da wani abu, an ce naira 1,000 da naira 70. Alhali na zo shansa ₦900 da naira 8 da naira 4.
Eh, gaskiya yana taɓa mu daidai gwargwado, tunda mu direbobi ne, da man nan za mu ci abinci da shi, za mu ɗan jujjuya mu samo da iyalanmu da mu. Amma in an ƙara shi yau, gobe ma sai mu je kuma mu tara an ƙara shi. Kuma duk da haka ai rage mana value ɗin ɗan abin da muke samowa mu ci abinci ake yi. Ya kamata a ce gwamnati da shugabanni da manya da jama'an Najeriya a haɗa kai a duba yanayin da al'umma suke ciki na matsi tun ma kafin man nan, sannan an zo an ƙara matsa jama'a a cikin man nan. Ya cancanta dan Allah dan Annabi a duba a tausaya wa jama'a.
Gaskiya wannan ƙarin man fetur ɗin da aka yi, ya kamata gwamnati ta duba wannan lamarin, domin talakawa mun shiga cikin wani yanayi, mun shiga cikin wata takura a rayuwa. Saboda da inda ake zuwa a ₦250 kuɗin mota, yanzu ya koma ₦1,500. Fasinja ya zo zai hau mota, kai a matsayinka na ɗan kasuwa zai samu zai sai abin da yake so wanda zai ɗan yi guzuri da shi ya tafi wa 'yan uwansa abin alhairi. To yanzu abin ya gagara. Da yaya ake samun abin ma da za a ci a gida? Wani ba shi da abin da zai ci, tafiyan nan ta kama shi dole ne ya yi. Kuma idan ya yi tafiyan nan ya shigo cikin tasha, ba yanda wannan kuɗin motar ya kasance cewar wannan kuɗin motar ya cinye masa kuɗin gaba ɗaya. Wannan lamari yana taɓa mana tattalin arzikinmu.
Dan Allah da Annabi, gwamnati ya kamata a tausayawa mu al'umman mu, al'ummar ki talakawa. Wannan al'amari da ake ciki, tsakani da Allah ana cikin tsanani mara daɗi, komai ya ƙaru, rayuwa ba daɗi. Wannan gwamnati muna kina faso zuwa gaban in kika fito APC mu sake zaɓar ki, amma rayuwa gaba ɗaya ta yi tsanani. Yanzu me amfanin zaɓen da muka ya kamata inda dai muka riga muka sa hannu muka dangwala maki, ki duba wannan yanayin da muke ciki, a tausaya mana saboda Allah. Amma a tsakani da Allah muna shan wuya, duk abin da za mu yi rayuwa ba ma jin daɗin ta. Wannan gwamnati ya kamata ki duba mu, gaskiya muna cikin yanayi mara daɗi.
Muhammad Awal Suleiman a labaran Muhasa.